Assalamu alaikum masu sauraron mu. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, like and sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku a koda yaushe, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 11. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ji kawu yana cewa, "Haba bawan Allah, maimakon ka ce a tsaya za ka yi uzuri, wane ne bai san uzuri ba? Sai kai mana tusa a mota salon cikin mai ɓaci?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora.
Wannan ai bura ubanci ne, in banda kai ɗan kwal uba ne, ta yaya za ka dinga cika cikinka da abubuwa kana cutar mu? Gyara zama wannan katoton mutumin yayi yana aikawa da kawu harara. Ƙara karkacewa ya saki uwar wata tusar, da sauri kawu ya ce, "Wallahi Malam Hamisu, yau na fahimci cewar karin magana nan da Hausawa suke cewa tafiya yankin azaba. Ashe wannan abubuwan su ne azabar tafiya. Wallahi yanzu na san idan na je likita ya duba ni, babu mamaki ya ce na kamu da cutar da ke damun wannan jibgegen mutumin. Domin fa cuta yake fitarwa." Shiru Malam Hamisu ya yi domin ba zai iya magana ba saboda zamansa da wannan mutumin cikinsa ya ɓaci. Gashi yana tsoron magana kar ya ɗuma mai duka, tun da gashi nan siffar ƙarfi ne gare shi. Toshe hancinsa kawai yayi. Baltina wannan mutumin ya ɗauko da biredi yana ci, ga wasu kayan ciye-ciye, da sauri kawu ya ƙwace ya ce, "Wallahi har mu sauka ko gutsire ba za ka ƙara ci ba. Al'ummar motar nan, ku yi magana mana, kuma fa yana cutar da ku ba ni kaɗai ba. Wannan wani irin mutum ne tunda muka shigo motar nan yake ta zuba wa cikinsa abubuwa?" Haɗa baki mutanen cikin motar suka yi suna cewa, "Gaskiya ne fa wallahi." Wannan ƙatoton mutumin ne ya warci abinsa a hannun kawu, da ɗan yatsa ya nuna sai ya ce, "Kai tsoho, ka fita a idanuwa na in rufe, ko kuma wallahi in kakkarya ka in watsa ka ta cikin windo ɗin motar nan. Cikin ka konawa, ka ƙara yin wata magana ka ga in ban yi rugurugu da ƙashinka ba." Komawa baya kawu ya rufa wa kansa asiri domin bisa alamu tsaf zai iya aikata mai abin da ya fi hakan ma. Sai ƙarfe 12:30 suka isa birnin tarayyar Abuja bayan sun sha wuya a cikin motar nan. Banda manjagara da shi kamar ma warin wiwi ya sa shi. Kai, shaye-shaye mugun ciwo ne, Allah ka kare zuri'armu daga shi. Gyara zaman rigarsa ya fara tsayar da abin hawa, cikin sa'a suka samu. Kwatanta mai inda zai kai su suka yi, juyawa ya kalle su ya ce, "Amma a ɗan nesa da gurin zan ajiye ku, don wallahi ba zan iya ƙarasawa gurin nan ba." Kawu ne ya caraf ya ce, "Haba ɗan nan, ka gan mu nan gaɓunan jikinmu wallahi yawa an kwance mana su. Dan Allah ka taimake mu ka kai mu." Mai abin hawan ne ya ce, "Baba, wallahi ba zan ƙarasa yalan gida ba. Tab, ai ko a mafarki bana fatan in ganna a jikin gidan nan. In fa suka yi wuru-wuru suka ga mai laifi ko, wallahi bindiga za su ɗauko, sai dai kaga kwakwalwar mutum tana yawo a ƙasa tamkar tarwaɗa." Wani mugun yawu su kawu suka haɗiya, manjagara ne suka kuka ya ce, "To Allah ya saka mu gansu su ma ba a kashe su ba." A fusace kawu ya buge mai baki ya ce, "Tofar da yawun bakin ka mugu. Falmata ita ce nan kaɗai ta rage min a duniyan nan. Insha Allahu sai na ɗauki 'ya'yanta. Ai wahala ba ta kisa in har da kwana a gaba." Daga nesa ya tsaya suka sauka, kawu ne ya bada kuɗin motar. Tafiya suka fara yi har suka isa gate ɗin, bismillah kawu yayi ya fara bubbugawa. Yana ɗora hannunsa aka buɗe, ja da baya ya ganin wani ƙatoton mutum jikinsa duk a murɗe, ga wata bindiga ta kusan rabinsa. Kallon su ya sama da ƙasa, cikin rawan murya kawu ya zunguri Malam Hamisu ya ce, "Tunda muka taho ni ne nake magana, don haka kai da mahaifin Rabi'u a yanzu ku ne za ku yi." Mahaifin Rabi'u ne ya ce, "Don Allah kai haƙuri ka." Ganin kamar suna cece kuce kawai sai ya fara ƙoƙarin rufe ƙofar. "Allah bai, mun zo ganin yaranmu ne da aka kama a Kano. Kai wa Allah, kai wa Annabi, ka bar mu mu shiga." Kati ya miƙa musu ya ba su hanya, sai zara idanuwa suke yi. Gurin ne ma'aikata suna ta hada-hadarsu. Da sauri kawu ya ce, "Ku zo mu shiga nan." Binsa suka yi. Mai tsaron ƙofar ya kalla ya ce, "Barka da aiki." Kallon sa yayi mutumin sama da ƙasa ya ce, "Yawwa. Dan Allah alfarma muke nema, ka taimaka ka kai mu inda za mu ga yaranmu da aka kama a garin Kano. Maza biyu, mace ɗaya. Ko za ka kai mu mu gansu?" Kallon su mutumin nan yayi ya ce, "Ba ni da alhakin nuna maka su. Ka tafi wani gurin." Kai kawu ya gyaɗa masa kana ya ce, "Mun gode, ku zo mu tafi." Binsa suka yi gaban wani haɗaɗɗen gini suka tsaya, iya tsaruwa ya tsaru kamar a ƙasar waje. Suna ƙoƙarin tsallaka wani ƙarfe, wata tsawa wani jami'i ya daka musu ya ce, "Ina za ku je? Ku su wane ne? Ku dawo baya, kun san gurin nan gurin waye kuka zo?" Da sauri kawu ya dawo baya suka isa gabansa, tsugunawa kawu ya domin ya gaji, ga yunwa ga kumburin ciki. Kawu ne ya ce, "Don Allah yallaɓai ka taimaka mana, yaran da aka kama a garin Kano su muka zo gani." Wani kallo wannan mutumin ya yi wa kawu ya ɗauke kai ya ce, Nan an faɗa maka kamar gidan yari ne ko an ce maka ofishin 'yan sanda ne? Ba za ka iya ganin su ba. Tun wuri ina ba ku shawara kafin koma a jefa ku cikin su ku tafi. In har ba su da laifi aka gama bincike za ku gan su sun dawo. Kuka kawu ya saka daidai lokacin Asif na fitowa zai je masallaci saboda lokacin sallah yayi. Tare suke da Jabir da Habib, magana suke da sauri manjagara ya ce, "La, Hantsi, Zarto." Tun daga nesa daman sun riga sun gansu, nunawa suka yi kamar ba da su suke maganar da suke ba. Jabir ne ya nuna mai dattijan da yake ƙasa yana kuka. Kawun Falmata ne, dukkan wani tarihin rayuwarsu babu wanda ba su sani ba a ƙaramin binciken da suka yi. Tausayinsa ne ya kama Asif, amma sai ya ɗauke kai ya ci gaba da tafiya cikin kuka. Kawu ya ce, "Dan Allah yallaɓai, ka nuna min wanda yake da alhakin kama su da kuma wanda aka yi wa matarsa kidnapping ɗin. Wallahi zan je har gida na ba su haƙuri, yarinyar nan ita kaɗai ce ta rage min ita da ɗan uwanta. Yanzu haka ɗan uwan nata ba shi da lafiya yana kwance sai dai a kwantar a ɗaga. Ba mu da ƴan uwa, duk sun ƙare a faɗan Boko Haram. Mahaifiyarta ma neman ta muke mun rasa ta, wataƙila ma sun ba wa karnukan farautar su sun cinye namanta. Kai wa Allah da manzansa ka taimake ni." Ganin Asif ya fito tare da su Jabir, da sauri ya sara musu tare da komawa inda yake tsaro tare da sauran 'yan uwansa. Tunda ya faɗa mai baya ji, to ya zai mai? Leƙen su manjagara yake yi ya ce, "Kawu, kamar fa su Hantsi nake gani." Buge mai hannunsa yayi da ya sa a kafaɗarsa ya ce, "Eh mana, su ka gani saboda haka ta faɗa maka ƙwayar da ka sha ko? Mutanen da suke ‘yan daba ina su ina aiki a nan?" "Wallahi kawu su na gani," mahaifin Rabi ya ce. "To ka je ka yi musu magana a sake su man tunda abokan harkar ku ne. Ai Malam Bulama ba a ƙin ta mutum ya je." Wani yawo kawu ya haɗiye ganin kallon da Asif ya mai ya ɗauke kansa. Kiran sallah aka yi. Samun ruwa suka fara ɗaura alwala. A ƙofar masallaci kawu ya ajiye jakarsa, ganin wani ma'aikaci ya yi mai alama da ya ɗauki abarsa. Sakawa ya a zuciyarsa. Da alama wannan gurin kuramai sun yi yawa, babu a magana sai dai a yi nuni. Shiga masallacin ya har su Malam Hamisu sun shiga. Tsayuwa ya kamar an ce ya ɗago, ya juya ya ga wani dattijo a bayansa. Shi yana sahun gabansa kusa da liman tare da su Jabir. Tare sallah aka yi, bayan an idar kawu ya daɗe yana kai wa Allah kukansa. Kusan tare suka ɗago daga sujjada, liman ya yi sallama kowa ya watse. Tashi Asif ya yi bayan ya gama lazimi. Kallon inda kawu yake ya haɗa kai da gwiwa, su Malam Hamisu sun zagaye sa suna ba shi haƙuri. Kowanne ka dubi fuskarsa yana cikin mawuyacin hali. Allah sarki iyaye. Allah ka raya mu da su, ya Ubangiji ka faranta wa iyayenmu. Waɗanda iyayensu suka mutu Allah ka ji kansu ya saka suna aljanna. Wannan ita ce soyayya ta ɗa da mahaifi, amma mai saka shi nashi iyayen ba su damu da shi ba. Ko dan yana ɗan fari ne suke nuna alkunya, suna nunawa kamar ba su damu da shi ba. Hajiya ce rayuwar shi, komai ita ce take yi mai har ya girma. Tafiya ya fara yi ya kalli Jabir ya ce, "Zuwa dare ka saki waɗannan yaran tunda mun yi bincike ba su da hannu a ciki. Amma ka yi wasu baba magana su zauna su tafi da su. Sannan ka kai su ofis ɗina, ina son ganin su baki ɗayansu har ma da na tsaron." Cikin girmamawa ya ce to sa suka tafi da Habib. Jabir ne ya tsaya a gurin, sauran ma'aikatan suna tattaunawa. Turo wani jami'i ya tafi da su baba. Guri aka ba su suka zauna, babu dai wanda ya ƙara ce musu wani abu. Suna zaune kawai suna jiran ikon Allah. Jabir da wani ne suka wuce ɗakin da aka kulle su Dinana. Su suka fara buɗewa, suna zaune sun yi jingum jingum, babu abinci babu ruwa, yau kwana 3 kenan. Jabir ne ya ce, "Ku fito." Jikinsa har rawa yake suka fito, "Ku je da su ofis ɗin darakta." "Okay sir." Ɗakin da magajiya take ya buɗe, ina bata ma san an buɗe ba. Tana kwance sai numfarfashi take yi. Take ya ce, "Monica, Monica." Da sauri wacce aka kira da Monica ta zo ta ce, "Ga nisa." Cikin tausayawa yake kallon magajiya, tuni ya tuno da alkhairin da ta yi musu ya ce, "Kama ta ki kai ta ofis ɗin darakta." To ta ce ta fito da magajiya cikin mawuyacin hali. Tana ƙarasowa kawu ya tashi, da yake shi bai bi su ba yana jiran magajiya ta yaya za a fito da su, amma ba a fito da ita ba. Kama ta yayi ya ce, "Falmata, buɗe idanuwanki, ni ne kawunki." Ina bata ma san me yake faɗa ba. Sai kawai ƙirjinta da yake kaiwa yana komowa, inna lillahi, ba dai ta mutu ba. Ya dubi Jabir yana faɗar hakan. Kai Jabir ya ɗauke ya ce, "Maza ƙarasa da ita can." Kama ta kawu ya ce, "Ina za ku kai min ya bayan kun gama illata min rayuwarta?" Gashin kanta ya tattare da ya rufe mata fuska ya ce, "Magajiya, buɗe idanuwanki, don Allah karki mutu ki bar ni." Kama ta Monica ta yi suka fito. Kawu ne ya share ƙwalla har ofis ɗin darakta. Da sauri Surayya ta tashi ta ce, "Ke, dakata, bana son rashin yan. Ina za ki kai wannan abun?" Ta nuna su kawu da magajiya. Banza Monica ta yi mata domin rainin hankalin Surayya kullum ƙara yawa yake yi. "Wato ni za ki mayar 'yar iska ko ina magana za ki ƙara yin gaba? Wallahi ki kiyaye ni, kuna ƙoƙarin shiga fa aiki na." Ganin Monica ta zaro waya kamar reporting ɗinta za ta yi, kawai sai ta ja da baya. Murmushi Monica ta yi ta ce, "Mara kunyar ƙarya. Ai da sai in ga wanda ya tsaya miki."
Banza Surayya ta mata ta ci gaba da cin cingom ɗinta. Shiga suka yi su Dinana suna zaune sai zara idanuwa suke ba bakin magana. Mamaki ne suke yi me ya kawo su zarto nan gurin. Ko da man bincike suka zo yi, babu mai basu wannan amsar. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, cikin mamaki yake duban Habib ya ce, "Ba dai ba a basu abinci tsawon kwanakin nan ba?" Ƙasa da kai Habib ya ce, "Sorry sir, ai baka ce a basu ba." "Ok, sai na ce a basu sannan za ku basu, ku ba za ku yi tunanin ku basu ɗin ba?" Tasowa ya ɗaga kan Magajiya, a lokacin kuwa Allah ya bata ikon buɗe idanuwan nata. Zabura ta ganinta a jikinsa, da sauri ta ja gefe. Tana ganin kawu ta saki kuka mai cin rai ta kwantar da kanta a jikinsa. Tafiya su Munika suka yi, komawa kujerarsa Asif ya zauna, ɗan gyaran murya Asif ɗin ya domin su bashi hankalinsa cewa yayi: "Ina ba ku haƙuri game da abin da ya faru, mun yi bincike mun ƙara tabbatarwa ba su da hannu. Dama mun kama su ne ko sun san inda kaska ɗin yake. Sai dai kaf cikinsu babu wanda ya san inda yake. Sannan yanzu kun ga illar siyan tsohon sim da illar siyan tsohuwar waya. Gwara mutum ya ɓare sabuwa wacce kana da tabbacin kai ne ka fara amfani da ita. Sannan ku yi ƙoƙari ku zama nagari domin duniya da iyayenku su yi alfahari da ku. Sau da dama muna samun irin wannan cases ɗin. Wani ya tabbata, wani kuma ba zai tabbata ba. Akwai lokacin da aron wayar wani aka yi aka karɓi kuɗin fansa da ita. Sai da bincike ya bincike muka gano ba shi da hannu a ciki. Akwai wanda kuɗin da aka kidnapping da su aka turo ta cikin account ɗinsa, bai san hawa bai san sauka ba. Aka kama shi. Watansa 2 sannan muka gano ba shi ne ba. Duk wanda ba ku san shi ba ya ce a ramin wayar ka zan yi kira, to gwara ko kati ne ka siya mai yayi a tasa wayar. Duniya ta lallace. Yanzu wanda ka sani zai iya juyawa ya zama ba na ƙwarai ba. Ku nemi sana'ar yi, ku daina zaman banza, ke kuma kina ji na? Kina mace amma kina tara masu laifi a gidanki. Ki nutsu, wata rana ke ce za ki zama uwa. Za ki ji daɗi ne idan 'ya'yanki suka taso suka ji abin da kika aikata? Wannan babban naƙasu ne ga rayuwarki. Wallahi ko wani ne ya zo binciken aurenki ya ga abin da kike yi a gidanki, to ba zai so haɗa zuri'a da ke ba." Ya faɗa yana kafe Falmata da idanuwa, takaici ne ya kama ta da wasu manya-manyan idanuwansa masu kama da na mujiya. Yana kallon ta harara ta zabga mai ta ɗauke kanta, shi ma ɗauke kansa ya ci gaba da cewa, "A yau mun gama komai, mun sallame ku, ƙofa a buɗe take, in kun ji wani bayanai kuma za ku iya kawo mana." Da sauri Rabi ya tashi ya ce, "Godiya muke, Allah ya ja da ranka." Dariya Asif ya danne ya ce, "Ya naga kana sauri, ko ɗan irin alhinin nan ba za ka nuna na irin za ka rabu da mu ɗin nan ba?" "Wa ni? Ai wallahi wannan ko gadon gidan ubana ne na bar muku shi." Ɗan murmushi Asif yayi na gefen baki, sai ka lura za ka gane yayi, ya ce, "Dini, kai fa za ka zauna da mu?" Dinana ne ya ce, "Wane mutum in ji mutuwa? Ni? Tab, ai wannan gidan wallahi Allah ko shi kaɗai ne arzikina da zan samu in na zauna a cikinsa, ba zan zauna ba wallahi." Asif ne ya ce, "Wato gudunmu kuke ko?" Ya faɗa yana ɗan rubuce-rubuce. Dinana ne ya ce, "Wa mu? Ai ba gudun ku muke ba. Wannan gidan ai abin tsoro ne. Falmata, ke fa ba za ki zauna da mu ba?" In ta ɗago ta kalle shi to bango zai iya kallonsa. Ji ta tamkar ta shaƙe shi kowa ya huta. Kaf duniya babu halittar da ta tsana sama da wannan mutumin na gabanta. Duk kyawunsa zamar mata yake tamkar kumurcin maciji. Ko a hanya ba ta fatan ta kuma gamuwa da shi, da yake yanzu a gaban iyayensu ne ai gashi yana iya yi musu wasa ɗan rainin hankali. Ida wallahi ma hausin su Rabi ta ji da suka biye masa. "Assalamu alaikum." Da sauri kawu ya amsa, Muzaffar ne. Cikin mamaki Asif yake kallon sa ya ce, "Saukar yaushe?" "Wallahi yau na sauka. Sannunku." Kallon Magajiya ya ɗauke kansa, kawu ne ya ce, "Yawa ɗan saurayi." Kallonsa Asif ya ce musu, "Baba, yanzu to na riga na sallame ku." "To Allah ya ja da ranka, godiya muke yi, mun gode." Tashi Magajiya ta yi da ƙyar, ko juyowa ba ta yi ba ta fice tana Allah ya isa a zuciyarta. "Falmata, kuɗin wayar take ko kin bar mana ne?" Asif ya faɗa. Tsaki Falmata ta ja kana ta sa kanta ta fita tana cewa, "Kai ne matsiyaci wallahi." To fa, ko dai Asif ya yi kamu ne. Wallahi in dai kuɗi daga hannun wannan azzalumin ya fito ba zan iya cin su ba. Sauran kaɗan idona ya daina aiki, Allah ya isa. Bige Surayya ta bata sani ba, da sauri Surayya ta ja rigarta ta ce, "Ke ‘yar kidnapping, wallahi duk tashancinki na fi ki iyawa. Ni zaki bige kina kaskantacciya wacce aka kama ta da laifin satar mutane?" Bata rufe bakinta ba Magajiya ta zabga mata mari hagu da dama. Muci muci tai da idanuwanta alamun babu mutunci ta ce mata, "Ke dan uwarki na yi miki kama da wacce zaki gaya waɗannan maganganun? Ke wallahi ki kalle ni tun daga sama har ƙasa bani da mutunci. Ke wallahi ki kalle ni tun daga sama har ƙasa bani da mutunci. Ke a rashin mutunci na wannan ko share fage ba a fara ba. Na iya akuyanci, don haka ki kiyayi bakinki." Cikin mamaki Surayya take kallonta dafa da kuncinta ta ce, "Ke wace irin dabba ce a cikin dabbobi? Wane ubanki a Abuja? Yau zaki bayani."
Dabbar da uwarki tinkiya ta haifa, Magajiya ta bata amsa tana jijjiga jiki. Ya lafiyar kura balle ta girgiza jikinta. Allah ya yi mata diri, babu namijin da zai kalle ta bai ji sha'awar ta zama mallakinsa ba. Su kawu ne suka fito, kawu ne ya ce, "Magajiya, a nan kike tashin hankali? Ki rufan asiri, na gama kuka, kar a ƙara garkame ki." Da yake ba a hankali yake maganar ba, sai ga Muzaffar da Asif sun fito. Hannu Asif ya sarge a ƙirji yana kallon ikon Allah, kwata-kwata yarinyar ba ta da tsoro. Maza suna tsoron wajen nan nasu, amma ita har ta samu damar faɗa. Jikin Surayya ne yayi sanyi ta ce, "Kai haƙuri sa, wallahi ba a san raina hakan ta faru ba." Ganin irin kallon da yake jifan da shi bai yi magana ba, sai a lokacin Magajiya ta lura da shi. Kama hanya ta za ta fita, kamar daga sama ta ji ya ce, "Bai dace ki fita a hakan ba a matsayinki na mace." Zuciyarta ce ta tunzuro ta juyo ta masa wani irin kallo, ta ɗauke kanta mai cike da tsantsar tsana. Har shi da ake yi wa ya gani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya ambata a cikin zuciyarsa, ya juya ya shiga ofis ɗinsa. Zama ya akan kujerarsa ya zura hannayensa a cikin gashin kansa. Me isa ka ƙaramar yarinya na neman mai da shi wani iri. Cije labbansa ya furzar da wata iska mai huci saboda mai duk ya aikata wannan abin. Har Muzaffar ya shigo bai sani ba. Kamar an tsikare shi, tashi ya ɗauki wayarsa cikin bada umarni ya ce, "Akwai wasu mutane za su zo, kar ku basu su fita. Ku tsayar da su, sannan wani a cikin ku ya je ya siyo hijabi ya bata ta saka." Magana ɗayan yayi ba tare da an ji me ya ce ba, sai wanda yake yi wa magana. Asif ne ya ce okay, ya kashe wayar. Zama yana murza goshinsa, me isa ka ya ƙi barinta haka ne ta tafi? Tambayar da shi kanshi ba shi da amsa. Can ya nisa ya ce, "Muzaffar, dole in faɗa waɗannan yara in har suka je kama mace su rinƙa bari tana suturta jikinta." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun ƙara saduwa da kowa shiri na gaba. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.